Malam, shekaru na 25, yanzu na kasance na biyewa abokaina ba ma yin azumi na tsawon wasu shekaru. To malam, na fahimci kuskure na, malam, na fara yin azumi a wannan shekara. Yaya zan yi da sauran shekarun bayan? Muna maka addu'a da taya ka murna. Domin amfanin wa'azin da muke ta yi kenan, me yi ya ƙara, wanda baya yi ya gyara. Kaga amfanin wa'azi kenan. Ya ji wa'azi, ya biyo abokansa ba sa azumi. Yanzu ya ji wa'azi ya fara azumi. Kaga alhamdulillah, Allah ya so shi da ya sa ya dawo. Yanzu abin da za ka ci gaba da kiyaye wannan ɗin da ka dawo kake yi. Sai ya zauna an yi kamar shekara 1, 2, 3, 4, 5 ya zauna. Da yanzu an ce maka na baya kuma ga yadda za ka rama shi, ko 60 60 60 60 so wannan adadin tunda da gangan kai, ko kuma ɗaya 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 kai ka fara ɗaya. To kaga waɗannan abubuwa ne da matsalolinsu za su biyo baya. Amma yanzu dai wannan ɗin ya fara zama. Su malaman tarbiyya sukan gaya mutum abin da zai iya da zai wanzar da shi a musulunci, ya wanzar da shi akan daidai. Amma an ka haɗa masa cewa to yanzu sai an zo an lissafa na shekara nawa ka sha, na shekara 10, to kowane ɗaya da gangan ka sha, kaga gangan gangan sau 30, 61 ɗaya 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 to 30, 61 ɗaya ɗaya ɗaya, domin 60 ɗin na kafara ne, ɗayan na ramuwa ne. To kaga wannan abin ai sai ya ce sai ya koma ruwa. Saboda haka yanzu muna maka congratulation, muna taya ka murna da ka taho, ka ci gaba da yin wannan, ka ci gaba da istighfari akan wannan. In imani ya zauna sosai zaka ji kai da kanka akwai abin da ya kamata ka yi wanda malamai za su yi maka fatawa ta gaba. Gafarta malam, muna godiya gare ka da kai da ƴan uwa musulmai dattijon ɗan da ɗan shekara 85 ɗin nan da ya ɓata an same shi. Alhamdulillah, an same shi a Kumo. Mun gode. To Allah ya tsare gaba. Allah ya tsare, kuma ku ci gaba da kula da shi. Wanda ya shekara 85 ya kamata a ce yana cikin gida ne. Inda hali a ce da kunu da zuma da kosai da kunu ana bashi, ba sai ya dinga fita yana yawo. In kuma a dinga sa yara suna kula da shi, in zai zo nisan kiwo a ce i dawo. Qur'ani guda 10 daga wani bawan Allah waƙafi ga iyayensu. Allah ya gafarta musu. Qur'anai guda 10 daga wata baiwa Allah, Allah kai haske kabarin iyayenta. 27,950 daga ɗaiɗaiku, Allah ya biya musu bukatunsu. 11,300 taimakon marayu daga 'yan gefen kudu wajen bishiya waje kenan kan dandamalin alwala. Allah ya biya musu bukatunsu. To ku 'yan dandamalin alwala, muna muku addu'a Allah ya biya muku bukatunku na alheri, ya tsare ku daga dukkan abin ki. Kowa sana'arsa ko aikinsa da yake, Allah ya sa masa albarka a ciki. 100,000 daga wani bawan Allah, Allah ya kai wa waɗannan ladan. Fatima iya, wato ko wanda ɗinsa ce Nasiru ɗan Umaru, to Allah ya kai musu ladan. 10,000 daga wani bawan Allah, Allah ya ba da ladan ga Malama Habiba, to Allah ya kai wa Malama Habiba ladan da ka bayar. Mun gaya muku Sheikhul Islam, zan muku bayanin matakai guda 10 da ya faɗa waɗanda ake tsira da su insha Allah in ban manta ba, in mun tarar da wani guri da ya munasaba. Gidauniyar zakka da waƙafi na Gombe sun yi buɗe baki da marayu jiya. Sakamakon haka Dr. Abubakar Sani Abdullahi ya yi alƙawarin yi wa dukkan marayun kayan sallah. Wasu mata da miji sun ba da turame 10 da yadi 20. Allah ya saka musu da alheri. Ƙungiyar haɗin kan Youth Organization na Gombe sun yi buɗe baki da marayu yau a gidan marayu. Abincin dai masha Allah, Allah biya musu buƙatu. Kun ga abin da nake gaya muku. Ka je gidan marayu ka kai musu kayan sallah ko kai buɗe baki da suna, ana ƙarfafa musu zuciya su ji kamar iyayensu suna nan da rai. Kuma wannan abin shine abin da mutum ya girma ya tashi a haka, shi ma zaka ga ya tashi da tausayi, ya tashi da jin kai, ya tashi da san jama'a, da san a taimakawa kowa. Sannan akwai masu neman addu'a, muna cikin jarabawar rayuwa, Allah ya fidda mu baki ɗaya. Ina da mara lafiya, Allah ya bashi lafiya. Allah ba mu ikon Allah ba ni ikon gyara gidana kafin ruwan sama. Wannan dai yana ta addu'a cewa akwai barazana cewa Allah ya kawo yadda za yi. Wani ya cinye min kuɗi na, a sa na addu'a da sauran bukatu. Na ce ka je ka same shi, ka ce malam ya ce ka ban kuɗi na. Gobe sai ka rubuto yadda kuka yi da shi. In ya sa rana da lokaci kuma yana da shi zai baka, to shikenan. Idan bai baka ba to ka rubuto min lamban waya ka, gobe zan baka wata addu'a da kansa zai zo ƙofa gida ya sallama ya ce ga kuɗinka. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآدنا, واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير, واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.